Ne kai duka da direbin na gida ne. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Ya haka, ya haka, a kan haka, a kan haka.
To jama'a,
A hankali, a hankali.
Kamar da kuke kallo, Al'umma ke dandazo tana
hankali, a hankali. Hankali, hankali. Yayi, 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 ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, yayi, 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 hankali, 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 hankali. Yawwa, a hankali, a hankali. Yayi, yayi, a kan haka.
Muna zuwa muku ne kai tsaye daga nan filin Idi na Mai Martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu a nan cikin birnin Bauchin Yakubu. Kuma waje ne da ake jiran isowar gawar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi don gudanar da sallar jana'iza, wadda Sheikh Sharif Ibrahim Saleh zai jagoranta. Kuma tuni dai shi Sheikh Ibrahim Saleh ya shigo wannan farfajiya, yana cikin motarsa tun ɗazu ya samu isowa wannan waje. A babban abin da ake jira ita ce tawaga daga ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da gwamnan jihar Bauchi, gwamnan jihar Kano, gwamnan jihar Niger da sauran manyan baƙi. Tuni dai a wannan waje tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Dr. Isa Yuguda ya iso wannan waje, a irin su Ajiyan Katagum, tsohon sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Muhammadu Yale Ahmed, shi ma tuni ya jima da iso wannan waje. A tsohon shugaban kamfanin mai na NNPC a Malam Mele Kyari, shi ma ya iso wannan waje. Alhaji Bala Wunti shi ma ya jima da isowa wannan waje. A sarakuna iyayen ƙasa ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu, shi ma sun jima da isowa wannan waje. Inda mun samu labarin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, shi ma da tawagarsa sun iso, suna cikin birnin Bauchi kuma suna kan hanyar su da sauran manyan baƙi a zuwa wajen wannan jana'iza. Mai sauraro, a mai kallon mu, kamar yadda dai kake gani a filin Idi dai yanzu dai ya cika makil. A yanzu dai za a iya cewa babu wani gu wanda aka rage aka keɓe domin su manyan baƙi idan sun zo za su tsaya a wannan waje. To alal haƙiƙa yanzu kam duk jama'a sun mamaye shi, kuma ina ga cunkoson da yake kan wannan hanya ta zuwa wannan waje ya taimaka matuƙa gaya wajen tsaida yin jinkirin isowar su manyan baƙi zuwa wannan waje. Da zuwa yanzu kusan za a iya cewa masallacin Idi dai ya cika makil, ya yi cikan farin ɗango. Masallacin Idi ya cika faɗin ta ko'ina, ta ciki da waje gaba ɗaya. Duk wanda ka leƙa jama'a kawai kake gani, akan dutse, akan bishiyoyi, ta ko'ina jama'a kake gani, ta gefe-gefe, ta ko'ina jama'a kawai ake gani, kamar yadda mai sauraro kake gani. Kuma an ce mana tawagan da take tafe.
Ranka daɗe, ranka daɗe, sorry, sorry.
Da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba.
Kamar yadda kuka gani, ga gawan shi na a cikin wannan mota, an ɗauko shi za a kai shi. Kamar yadda kuka gani, an dai samu hanya da ƙyar, iya gawan kenan. Gashi nan an ɗauko.
Yanzu ga shi a gawar wato marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta iso a inda ake tunanin za a binne, inda za a binne ta. Ga ambulance nan in za ku iya gani daga nan. Mutane a wato ana ƙoƙarin kuma ta wani ɓangaren ana ƙoƙarin buɗe gurin da za a to gashi nan za a wato mutane suna ta cunkoso. Wato ambulance ɗin farko ba ita bace ta shige, wato ga ambulance ta biyu nan ta ƙara zuwa, wadda ita ce take tafe da wato ainihin gawar. Wato za ku ga daga nan gurin da nake, daga sama nake, amma akwai jami'an tsaro suna ta kaiwa da kawowa wajen kula da yadda za a shigo da wannan. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai jami'an DSS, sannan kuma akwai wato 'yan agaji na wato shi wannan masallaci suna nan. Akwai kuma jami'an immigration, akwai jami'an wato kula da gidan kaso, duk su ma suna nan. Da guri dai gashi nan dai. Wato guri dai ya cakuɗe, sannan kuma zan ɗan juya in leƙa ta ɗaya ɓangaren yanda ku ga mutane yanda suke. Akwai wato ga ainihin motar nan, ita ce take tafe da wannan abin, take tafe da wato gawar. To gashi nan motar ta yi gaba, kuma zan ƙara binta inda take. Wato dai guri ya yi guri. Wato dai za ku ga wato guri ya cakuɗe ga jama'a nan ta ko'ina, duk da jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu wajen su ga cewa sun motar ma an samu ta iya sassaituwa. Wato za ka iya ganin soja daga dab da inda ƙofar motar take.
Ku ga yadda 'yan sanda da jami'an tsaro suke fafatawa tsakaninsu da mutane.
Ko ina ne kun kasance, za ta zo muku kar ku mance. Mutuwa Allah samu dace, kan ta zo mana duk mutu ba. Kun ji dai zance na aya, gaskiya ne babu ƙarya. Ko ina ne kun ka ɓuya, za ta zo muku sai ku shirya, ba shirin shan magani ba. Ga misalai mai kulawa, mursalai haka annabawa, ashabu da auliyawa, sun wafati da daɗewa, musuwa ba za mu je ba. In kana ji ne da kanka, da isa ko dukiyarka, yawan mulki gare ka, can a baya akwai gabanka, ya wuce bai dakata ba. Yawan bauta gare ka,
Okay.
wani kan ayyuka, wadda yin bautar ya fi ka, ɗaukakar ya sha wuce
Ciwon tana ɗauka na ruwanka shirman banza. Saboda me?
Da kisa Allah da kansa.
Ɗauka abin ka.
Mutane sun zo nan, la haula wala quwwata.
Mustapha an zare ransa, ya waninsa ba zai mace ba. Wadda zaɓi an ka bashi, shin a ɗaukan
Matsa, matsa, na fice daga nan.
Ɗaha don jarumtakar shi, sai ya zaɓi a zare ran shi, bai buƙaci ya dakata ba. Ɗan uwa bari shirya faɗi, kyalacin naman faranti, yadda annabi ya yi wa fati, babu mai ikon sabati, duniyar nan bai wuce ba.
Yawwa, haka.
Da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya bar ni.
Kamar ya ba bidiyo? Live fa muke streaming, mutanen duniya suna gani, BBC ne. Jama'a wajen mutum 100,000 nawa ne suke kallon abin.
Yanzu haka ana kallon ku Allah da ta.
Uwana sai ta kyautata rayuwata, har ta min aure da kanta. Gashi yanzu na rasa ta, ban samu kamar ta ɗai ba. Duniyar nan ba kamar ta, shi yasa in na tuno ta, yadda ta yi mini tarbiyarta, sai na ce Allah jikanta, sata can jannatu rabba. Gashi yau na samu kaina, ba uwata ba ubana, sun ɓacewa ganin idona.
Mabiyin babban ɗan kenan ya ma.
Wadda bai da ranka.
Wato ga mutane nan ta ko'ina suna ƙoƙarin sai sun shiga wurin.
Wato za mu ɗan abin nan, za mu dawo bayan ɗan mintuna kaɗan